Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 16 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Suna shiga ɗakin sai ya nuna mata ledojin da ya shigo da shi ya ce ki ɗauki guda ɗaya akwai kazar amarcinki a ciki. Kada nan gaba a ce ana bi na bashi. Naja'atu ta dinga kallonsa leɓenta na rawa, babu shakka mutumin nan da gaske yake. Abin da ta faɗa kenan a zuciyarta. Tana kallonsa ya nufi toilet ta dinga girgiza kanta tana sake takure jikinta cikin kujera. Wai shin me yake shirin faruwa ne? Ganinsa ya fito daga toilet ɗaure da towel iya ƙugu. Faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwar gashi a waje. Sai da ya sa ‘yan hanjinta hautsinawa. Cikinta ya wani murɗa mata. Da mugun sauri ta sunkuyar da kanta a ƙasa. Ashe haka yake da ƙirar mazantaka? Gani ta ƙirjinsa a cike dam ga jikinsa a murɗe. Cikinsa a shafe tamkar wanda baya cin abinci. Karkarwa jikinta ya shiga yi, gumi na yanko mata daga kowace kusurwa ta jikinta. Ɗauke kanta ta yi lokacin da ta ga yana ƙoƙarin sanya gajeren wando. Ta tsirawa ƙasan kafet ido, gabanta sai dukan uku uku yake. Muryarsa ta ji ta doki kunnenta inda yake cewa ta tashi ta je ta yi wanka ta zo ta kwanta. Ba tare da ta yi kuskuren kallonsa ba, ta miƙe salo-salo ta nufi banɗakin. To ko da ta shiga toilet ɗin ma kasa yin komai ta yi, ta jingina jikin bango. Tana tunanin yanzu idan Abba Abbas ya ce zai karɓi sadakinsa ya za ta yi? Wani irin tsoro ne ya shige ta, ta ji gabaki ɗaya gwiwoyinta sun yi sanyi. Ita yadda ma za a yi ta kwanta gado ɗaya da shi take tunani. Ga shi ta lura da shi sai wani abu yake yi tamkar bai damu da halin damuwar da take ciki ba. Da ƙyar ta ɗan saka ruwa ya yi ɗumi ta yi wanka, ta wanke bakinta kamar dai ko da yaushe kafin ta kwanta. Sai ta yi brush, ta ɗaura tawul jikinta ya tsane tsaf sannan ta mayar da kayan jikinta ta fito. Kwance ta same shi saman gado babu komai a jikinsa sai gajeren wando. Ga fitilar ɗakin a kunne. Simi-simi ta nufi kan kujerar da ta bari. Sunanta ta ji ya kira cikin maƙoshi, tsayawa ta yi ba tare da ta jiyo ba. Ya ce, ba ki yi wankan ba ne ba? A sanyaye ta ce, na yi. Ya ce, to cire hijabin ki zo ki kwanta. Ta ce, Abba ka yi haƙuri zan kwanta kan kujera. Miƙewa zaune ya ce, tun da nake da Halimatu ba mu taɓa raba shimfiɗa ba, saboda haka ba na so in fara haka da ke. Ki zo ki kwanta a makwancinki, ni babu abin da zan miki. Ya faɗa yana nuna kusa da shi. Hawaye suka zubo mata ta yi tsaye tana kallon sa gami da ɗimbin mamakinsa. Ganin ta ƙi zuwa ya sa ya miƙe ya nufi inda take cikin gaggawa ta yi ƙasa da kanta. Don gabaki ɗaya ji ta yi ilahirin tsigar jikinta na miƙewa sakamakon ganinsa babu kaya a jikinsa. Yana zuwa ya riƙe hannunta ya ja ta suka nufi bed ɗin. Zaunar da ita ya zauna yana ƙoƙarin cire mata hijab ɗin jikinta, ta riƙe hannunsa tana girgiza masa kanta. Bakinta sai rawa yake yi tana so ta yi magana amma tana gudun ya yi mata faɗa. Bai saurare ta ba sai da ya cire mata hijab ɗin ya bi jikinta da kallo. Atamfar ɗazu ce a jikinta, ɗinki kuma mai nauyi ne da dogon hannu, ga shi garin ana zafi. Dalilin kenan da ya sanya shi ma bai kwanta da riga a jikinsa ba. Ya ce ki ɗan cire ko da rigar jikinki ce sai ki yi ɗaurin ƙirji da zanin da ke jikinki. Za ki fi jin daɗin kwanciya. Cikin rawar murya da rawar baki ta ce a'a, ai ba na kwanciya babu riga a jikina, komai zafi zan iya kwanciya a haka. Girgiza kansa ya yi, ya raba ƙafafunsa ya jawo ta, ya sa ta a tsakiyarsa yana faɗin akwai cutuwa ki kwanta da riga a jikinki. Kawai sai ya shiga ƙoƙarin cire mata rigar. Rirriƙe hannunsa take tana faɗin Allah zan iya kwanciya da riga a jikina don Allah kada ka cire min riga Abba. Bai saurare ta ba sai da ya cire mata rigar jikinta ya yi saura daga ita sai bra. Ganin haka ya sa ta yi saurin sa hannayenta duka biyun ta rufe ƙirjinta da su. Hawaye na zubo mata. Ƙoƙarin miƙewa zaune take a jikinsa ya hana ta, ƙafafunsa ya harɗe da nata sosai ya matse ta a jikinsa. Ya kwanta rigingine, ita ma ta kwanta rigingine. Duk rabin jikinta na jikinsa. Bargo ya janyo ya rufe musu jikinsu ya ɗaura hannunsa guda a saman cikinta. Naja'atu ihu ne kawai bata kurma ba amma hawaye tuntuni yake gudana a fuskarta. Addu'a yake so ya yi musu amma ya gagara yi don gabaki ɗaya hankalinsa ya tashi. Ya ji jikinsa ya wani irin sanyi. Wata irin sha'awar yarinyar ce ta taso masa gabaki ɗaya a yanda ya tsara shi ne ba zai taki yarinyar ba sai an ɗan kwana biyu tukunna. Yana so ya nuna mata kulawa ne kuma nuna mata cewar abin da take tunanin ba za ta samu ba dangane da aurenta da shi, to ba haka ba ne. Dalilin da ya sa kenan ya shirya tsaf domin ya siye zuciyarta da kalolin soyayyarsa. Rintsa idonsa ya yana sauke wata zazzafar ajiyar zuciya. Gaskiya da wuya ya iya daurewa don gabaki ɗaya hankalinsa ya tashi jinta a cikin jikinsa.
Ba tare da ya yi tunanin komai ba kawai ya shiga wasa da hannunsa a saman fatar cikinta yana ɗan shafa rabin cibiyarta. Hannunsa da yake yawo a jikinta ta yi saurin riƙewa ƙam, tana wani irin kuka ta ce, "Abba, don Allah ka bari, don Allah." Shiru ya yana sauke ajiyar zuciya, ita kuma ta kama hannunsa ta riƙe ta tamau tana shashsheƙa. Lumshe idonsa yana addu'ar Allah ya sa bacci ya ɗauke shi ya huta, amma ya san da ƙyar yau ya iya rintsawa sakamakon azababbiyar sha'awar da take taso masa. Ita kuwa jin ya daina shafa jikinta ya sa ta sauke ajiyar zuciya, amma dai duk da haka ba ta sakar masa hannu ba. Yana damƙe a cikin nata. A wautarta wai so take yi bacci sai ta sake shi ta kuma bar masa gadon. Kawai sai ta ji ya miƙe zaune da sauri ya birkita ta ƙasan gadon. Rintse idonta ta yi ganin sa ya mata rumfa zai danne ta. "Wayyo Allah na." Ta faɗa muryarta na harɗewa. Hannunsa ya sa a saman fatar leɓenta yana shafawa a hankali a hankali. Tsira masa ido ta yi, jikinta sai karkarwa yake. Miƙewa zaune ta yi tana kuka tana laluben zaninta domin ta ɗaura a jikinta. Wannan karon ma a cinyarsa ta ɗora hannunta, jin kamar gashi-gashi ya sa da sauri ta cire hannunta tana matsawa baya. Can lokon gadon ta makure jikinta ta janye bedsheet ɗin ta rufe jikinta da shi tana hawaye. Sautin kukanta ne ya cika masa kunne, ya ɗan juyo a hankali yana kallon bayansa. Duk da akwai duhu a ɗakin bai hana shi hango ta a can ƙuryar gado ba. Ya ɗan shafa kansa cikin wani irin hali na damuwa gami da buƙatuwa ya miƙe ya nufi toilet domin ya tsarkake jikinsa. Har ya fito daga toilet ɗin bai daina jin shashshekar kukanta ba. Sai ya kunna fitilar ɗakin, a take ɗakin ya gauraye da haske. Rintse idonta ta da saurin gaske tana sake matse jikinta guri guda. Bed ɗin ya hau sai ta zabura tana rawar jiki ta ce, "Abba, don Allah ka yi haƙuri, kada ka yi min komai." Ganin yadda take ta maƙale jikinta a jikin bed ɗin ya sa ya ɗan janyo hannunta. Ai kuwa ta ƙwala ƙara haɗi da fusge hannun da ta sauka daga bed ɗin. Tana kare jikinta da bedsheet ɗin hannunta. Ran shi ne ya ɓaci da abin da take yi, kawai sai ya rabu da ita ya kai hannu ya kashe hasken ɗakin. Kwanciyarsa ya rufe ƙafafunsa da blanket. Ita kuwa kan sofa ta lallaɓa ta je ta zauna tana mai tsirawa bed ido. Gani take kamar zai biyo ta kan kujerar. Abba Abbas bacci ne ya ɗauke shi, bacci mara daɗi, baccin da ya sanya shi mafarkai barkatai. Naja'atu kuwa yadda ta ga dare haka ta ga rana. Sai gefen asuba bacci ya soma fusgarta. Jin motsin tashin sa ya sa firgigi ta miƙe zaune tana zazzare ido. Yana kunna hasken ɗakin ya miƙe ya nufi toilet ya ɗaura alwala kamar dai yadda ya saba. Ya gabatar da nafila kafin ya wuce masallaci. Sai da ya fita sannan ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe da sauri ta je ta duba rigarta. Ta sa ta ɗauki hijabinta ta zura da sauri ta fita daga ɗakin. Ɗakin su Sadiqa ta nufa, ko da ta shiga ɗakin sai ta gansu duk a kwance ba su tashi ba. Ta ji daɗin hakan, da sauri ta nufi toilet ɗin ɗakin ta tuɓe kayan jikinta. Ruwa ta haɗa ta yi wanka kana ta yi brush sai ta ɗaura alwala ta fito. A gurguje ta shirya ta sa ta tsaya kan Sadiqa tana tashin ta, gabaki ɗayansu suka tashi. Ta ce, "Ku tashi ku je ku yi alwala." Sadiqa ce ta fara tashi ta nufi toilet ɗin, ita kuma ta gyara dadduma ta tayar da sallah. Bayan ta idar da sallah, kwanciya ta yi kan daddumar da ta takure jikinta. Daga zarar ta tuno da abin da ya faru a tsakaninta da Abba Abbas, sai gabanta ya yanke ya faɗi. Har yanzu leɓunanta zafi suke mata idan ta tuno da yadda ya dinga shan bakinta, tsigar jikinta duk sai ta miƙe. Musaddiq ne ya zo ya zauna kusa da ita yana gaishe ta, ta miƙe a sanyaye tana amsawa. Saddiƙa da Mufida ma suka gaishe ta a natse ta amsa musu. Ɗakin ya shigo hannunsa riƙe da wani madaidaicin carbi. Naja'atu ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Kwata-kwata ba ta so ta haɗa ido da shi. Ya tsaya daga bakin ƙofa yana faɗin, "Ashe kun tashi?" Musaddiq ya ce, "I, yaya Naja'atu ce ta tashe mu." Ya ɗan kalle ta da gefen idonsa ya kau da kansa yana amsawa. Yana amsa gaisuwar 'ya'yansa. Juyawa ya zai fita ya ji muryarta tana gaishe shi, ba tare da ya juya ba ya amsa. Ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Gaba ɗayansu suka miƙe za su fita, ta ce, "Ina za ku je?" Sadiqa ta ce, "Za mu je mu gaisa da Momi ne." Shiru tai tana kallon su suka fita daga ɗakin. Lokacin da suka shiga gaishe da Halisa yana tsaye a ɗakin suna magana. Ya bi su da kallo har suka fita. Yana mamakin ina ita Naja'atu, wato bata ji maganarsa ta jiya ba kenan. A tunaninsa za ta biyo yaran su zo gaishe da Halisan tare, inda ita kuma sam bata yi tunanin haka ba saboda ba gaishe da Halisa ne a gabanta ba, abin da ke gabanta shi ya dame ta. Ya kalli Halisa a natse ya ce, "To yanzu nawa kike ganin za su isa?" Miƙewa ta daga kan daddumar da take zaune tana ƙoƙarin cire hijabin da ta yi sallah da shi. Ta ce, "To ka zauna mana sai na yi maka lissafi." Jim ya yi kafin ya zauna don yana sane ya ƙi zama a ɗakin saboda ya san halin da yake ciki na sha'awa. Ba ya so ta ja ra'ayinsa ya aikata wani abin da ita a cikin haƙƙin wata. Zama ta kusa da shi tana nannaƙar jikinsa, ya kalle ta babu yabo babu fallasa.
Ya ce, ki yi min bayani na ce kamar nawa ne zai isa da za ki siyo mata suturan da suka dace. Fuskarsa ta shafa da hannunta ta kai bakinta kan kuncinsa ta manna masa kiss tana mai ɗora hannunta a cinyarsa. Ganin irin abin da take masa ne yasa ya gane abin da take nufi ya ce, kin san dai ba a cikin kwanakinki nake ba ko? Cewa ta yi ta ce, haba ai kai ma ka san ba zan iya bari har sai nan da kwana 6 ba wallahi. Ni dai gaskiya a buƙace nake. Kallonta ya shiga yi yana mamakin maganar ta ya ce, to ni ma ba ni nake da kaina ba. Sai ki je ki tambayi mai haƙƙi idan ta baki aro na shi kenan. Ɓata rai ta yi tana sake shigewa jikinsa ta ce, Allah ya kiyaye ni tambayi yarinyar nan wani abu. Kai ne kake da iko da kanka kuma ka fi kowa sanin halin da nake shiga idan ina cikin wannan halin. Don haka ni ba zan iya sauraron komai ba sai na samu biyan buƙatata. Kallonta kawai yake yi don shi ya rasa ma abin da zai ce mata. Yana jin ta tana ta shashafa jikinsa tana masa salo iri-iri. To abinka da wanda dama yake a buƙace a take ya ba da kai bori ya hau suka shiga biya wa junansu buƙata. Gabaki ɗayansu har ita suka fito falo suka zazzauna suna hira. Ƙarfe 8 shiru ba su ga girmawar masu gidan ba. 9 ma ta yi shiru ba su fito ba. A hankali ta kalli Musaddiq ta ce, ko abbanku ya fita ne? Yaron ya girgiza kansa da faɗin, wallahi ban sani ba, ɗazu dai da muka shiga gaishe da momi na gan shi a ɗakin. Shiru tai tana nazarin maganar yaron ta kalle shi cikin sanyin jiki ta ce, kana jin yunwa ko? Kai ya ɗaga mata. Miƙewa ta yi ta kalli Sadiqa da Mufida ta ce, ku zo ku nuna min kicin ɗin na haɗa muku breakfast. Suka miƙe da sauri suna murna tare suka shiga kicin ɗin. Nan suka shiga aiki kowanne ta ba shi abin da zai taimaka mata da shi. Halisa ta samu abin da take so sosai ta riƙe wuta, ta ƙi barin sa ya huta shi kuma jin ta zamzam ya dinga ɗimautar da shi ya kasa haƙura da ita suka dinga abu ɗaya kamar jaraba. Ko da yake dama can sun saba tun da jajayen sawunsu. Sai kusan 10:30 ya fito daga ɗakin lokacin su har sun yi breakfast ɗinsu suna zaune dai a falon suna hira. Wanda take saka musu baki jefi-jefi. Ido suka haɗa da ita da shi lokacin da ya fito daga ɗakin Halisan duk sai ya diririce. Lokaci guda ta gane rashin gaskiyarsa kuma ta gane abin da suka daɗe suna yi a ɗakin. Wace irin magana ce za a ce an shiga ɗaki sama da awa 3 ana yi? Ai da akwai alamun tambaya. Ɗauke kanta ta san bata wani ciwo ba don ba wai son su take ba ballantana ta ji haushin abin da suka yi mata. Ci gaba ta yi da ɗan dudduba wayarta da ke hannunta shi kuma da sauri yake ƙoƙarin shiga ɗakinsa. Musaddiq ya ce, yauwa yaya Naja'atu ga abban namu ya fito dama na ce miki bai fita ba. Da sauri ta kalli yaron tana ɗan hararsa shi kuma Abba Abbas ɗin tsayawa yana kallon Musaddiq ɗin ya ce, waye ya zo nema na? Shiru tai Musaddiq ya karaf ya ce, ɗazu ne yaya Naja'atu take tambaya ta wai ko ka fita. Saboda mun ji shiru ba mu ga ka fito daga ɗakinka ba shi ne na ce mata kana ɗakin momi. Naja'atu ta ji kamar ta kwaɗa wa yaron mari kada fa ya ɗauka ko son sa take shi yasa take tambayarsa. Shi kuwa Abba Abbas murmushi yana ɗan shafa gemunsa ya kalle ta a natse ya ce, ina tare da Halisa muna tattauna magana mai mahimmanci. Insha Allahu anjima za ku je tare da ke da ita ki zaɓi irin kayan da kike so domin ita na wakilta ta haɗa miki lefe. Tsakaninsa da Allah ya faɗi magana don shi yana ganin meye a ciki don Halisa ta haɗa mata lefe. Ai duk an zama ɗaya ne. Ita kuwa Naja'atu maganar ce ta girmi tunaninta wannan ma ai rainin hankali ne da zai ce Halisa ta haɗa mata lefe kuma har ya iya faɗa mata da bakinsa. Zuciyarta ta ce mata, to ke me abin damuwa? Ai ba son sa kike ba ballantana dan ya ce Halisa ta haɗa miki lefe ki ji haushi. Eh, duk da ba son sa nake ba, amma ai hakan bai dace ba abin kamar ya zo da cin fuska a ciki. To idan ya kasance tana son sa kuma hakan zai dinga ɗora kishiyarta kan al'amuranta abin da ba za ta iya jurewa ba kenan. Don ita ba yaya Halimatu ba ce ba. Ɗauke kanta ta yi ba tare da ta ce masa komai ba, shi kuma yanayin yadda ya ga ta nuna sai ya ji wani farin ciki ya lulluɓe shi. Yana addu'a Allah ya sa yarinyar ta soma son sa. Yana shiga ɗaki ita kuma ta shiga faɗa da zuciyarta ganin kamar tana so ta takura mata. Gurin ganin kamar an yi mata rashin adalci a gidan. Zuciyarta sai ingiza ta take akan ta ɗauki mataki. Ta bi shi ɗaki ta tambaye shi me ya tsaya yi a ɗakin Halisa har tsayin awa 3. Alhalin ya san a cikin kwanakin aurenta yake. Sannan kuma ta ce ita ba ta yarda Halisa ta haɗa mata lefe ba. Allah mai iko. Abin da zuciyarta ke ta saka mata kenan duk ta kasa samun nutsuwa a gurin. Sai kallon ƙofar ɗakin nasu take tana tunanin ta je ko kada ta je. Miƙewa ta yi ba tare da dogon nazari ba ta nufi ɗakin nasa. Har ta sa hannu za ta buɗe ƙofar sai kuma ta fasa. Ta juya cikin sanyin jiki ta nufi ɗakin su Saddiƙa.
Kwanciya ta da ciki kawai ta tsinci kanta da fashewa da kuka. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.